الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بدا كراتم من رياض الصالحين واللفن الإمام أبو زكريا النووي، a nan masallacin Juma'a na Dobe da cikin garin Jimeta. A yau insha Allah za mu yi darasi na 47, kuma muna cikin ko muna ƙarshen babu fadlil jihadi, babin da ke bayanin falalan jihadi fi sabilillah. Za mu tashi wa an Abi Sa'idin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. متفق عليه. وانا حديث بخاري لمسلم سكرويتوش. وعن أبي سعيد، دقى أبو سعيد الخدري رضي الله عنه ألا يدلش، قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي: ما من عبد، باب ونباوى، يصوم يوما، da zai azumci wani yini, fi sabilillahi, a tafarkin Allah, wato ya azumin tsakaninsa da Allah, illa ba'adallahu bi zalika al-yawmi wajhahu, face Allah ya nisanta wajahu, fiskansa, bi zalika al-yawmi, da sababin azumtan wannan yini, anin nari, gabarin wutar jahannama, 70 kharifa, tafiyan shekara 70. Wato duk mutumin da ya azumi na yini ɗaya, to Allah zai nisanta shi daga wutar jahannama tafiyan shekara 70 tsakaninsa da ita. Ina idan ya ƙara wani yinin kuma za a nisanta shi daga wutar jahannama tafiyan shekara 140. A haka haka sai zama ko ƙanshin wutar jahannama ba zai ji ba, ko warin wutar jahannama ba zai ji ba. Wannan da aka ce yawman, kowace irin rana ne, ko abin nan, kowane irin azumi, ko na farilla ko na nafila, ko mu ce ko na nafila ne ballantana na farilla, wanda dama ya fi na nafila wato ainihin lada. To wasu malamin sun fassara fi sabilillahi a wajen jihadi, yasa Imamu Nawawi ya kawo wannan hadisi a ƙarƙashin fadlul jihadi. Sai aka ce to in ko a wajen jihadi ake nufi, sai dai ga wanda baya jihadi saboda wani lalura, shi ba jihadin zai ba sai azumi, saboda ai mai jihadi baya azumi, saboda ya samu ƙarfi na dukan kafirai. So kaga in an bar shi a umuminsa kawai, azumi fi sabilillah, don Allah, in ka yi shi za a nisanta ka daga wutar jahannama tafiyar shekara 70, kowane azumi ƙwaya ɗaya. Da kaga kenan azumi yana hana shiga wutar jahannama, azumi yana ƙara tsoron Allah. Ya ladina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi don ku zama masu tsoron Allah. To mai tsoron Allah ko yayi nisa da wutar jahannama. Hadisi na gaba: wa an Abi Umama radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: man sama yawman fi sabilillah ja'ala Allahu bainahu wa bainan nari khandaqan kama bainas sama'i wal ard. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisin Imam Tirmidhi rawaito shi, kuma hadisi ne ingantacce. Wa an Abi Umama, daga Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce: man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumi yini ɗaya don Allah, ko na farilla ko na nafila, ja'ala Allahu bainahu wa bainan nari khandaqan, Allah zai sanya khandaqan, wani godolo, bainahu, tsakanin sa, wa bainan nari, da wutar jahannama, kama bainas sama'i wal ardi, kamar tsakanin samai da ƙasai. Wato duk wanda ya azumi ƙwaya ɗaya fi sabilillah, Allah zai sanya masa gololo, wato ƙaton rami tsakaninsa da wutar jahannama, ma'ana bai zai shiga wutar jahannama. Kuma girman ramin kamar tsakanin samai da ƙasai, wato tafiyan shekara 500 kenan, kamar da ya zo a hadisi, tsakanin sama da ƙasa tafiyan shekara 500. To don kai azumi fi sabilillahi kada nisanta kanka daga wutar jahannama tafiyan shekara 70, a tafiyan shekara 500, sannan ma an tona rami ma tsakaninka da wutar jahannama, ballantana ka tattaka ka shiga, ba dama ma ka tsallaka.
Ko haka ladan azumi yana da yawa, amfanin azumi yana da yawa na farilla da na nafila. Sannan wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث نفسه بغزو مات على شعبة من النفاق. رواه مسلم. Wannan hadisin ingantacce ne, Imam Muslim ya rawaito shi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya da shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man mata, duk wanda ya rasu, walam yaghzu, bai yi yaƙi ba, walam yuhaddid nafsahu bi ghazwin, bai zartar da ransa ga yaƙi ba, cewa in yaƙin kafirai ya zo zan yaƙe su, bai ma sa ransa a haka ba, mata ya zai mutu ala shu'batin minan nifaq, ko kuma mata ya mutu ala shu'batin minan nifaq, a bisa wani ɓangare na munafurci. Wato yana da ɗabi'a ta munafurci. Duk wanda ya mutu bai taɓa yin yaƙi fi sabilillah, ko bai sa a ransa in yaƙin ya zo zai yi shi ba, yaƙi na fi sabilillahi a gwabza tsakanin musulmi da kafirai domin ɗaukaka addinin Allah, yaƙin da ya cika sharuɗansa, ba jabun jihadi ba, baka sa a ranka ma cewa in wannan ya zo za ka yi ba, to in ka mutu ka mutu a bisa wani ɓangare na munafurci. Mana kana da ɗabi'a ta munafurci, saboda munafukai shine lamarinsu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za a je yaƙi sai su noƙe, sai dai in sun ga ganima za a ɗiba. To da haka sai su dinga kawo uzuri, su ta kawo uzuri. To kaga munafurci ne. To kaga musulmi na gari ko ba zai zama munafurci ba. To da haka inda a ce yanzu akwai jihadi wanda ya cika sharuɗinsa, wanda in ka je kai shi zai ɗaukaka addinin Allah, aka kashe ka kuma ka yi shahada. To in baka je ba, kuma baka ji a ranka ya kamata ka je ba in irin wannan ya taso ba, to za ka mutu akan wani ɓangare na munafurci. Akwai munafurci a tare da kai, duniya kawai kake so, kana son duniya ne, ba lahira ce a gaban ka. Don lahira ne in ka mutu ka yi shahada, aljanna za ka tafi tare. Me za ka yi da wannan duniya da take cike da bacin rai da damuwa? To ka kenan zuwa jihadi fi sabilillah yana nuna imanin mutum da ikhlasinsa da yinsa don Allah. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, me faru ne da wutan nan? Ku canja mata a wuri mana, ko ku canja socket din ya zama yana wani wajen nan. Wa an Jabir radiyallahu anhu قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة، فقال: إن بالمدينة لرجالا ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم، حبسهم المرض، وفي رواية حبسهم العذر، وفي رواية إلا شركوكم في الأجر. رواه البخاري من رواية أنس، ورواه مسلم من رواية جابر، واللفظ له. وانا حديث daga Jabir radiyallahu anhu, Allah yarda da shi. قال ya ce kunna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin, a wani yaƙi, wato ismul marra ne na gazwa, sun je yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ce inna bil Madinati la rijalan, lalle a Madina akwai wasu mazaje, ma'ana akwai wasu mutane a Madina wanda muka baro su ba mu taho da su wannan yaƙin ba. Ma sirtum masiran, ba ku yi tafiya wata tafiya ba, wala qada'tum wadiyan, ba ku yanke wani kwari ba kuka tsallaka shi ba, illa kanu ma'akum, face suna tare da ku alada, face suna tare da ku a alada. Saboda haka duk wata tafiya da kuka yi to kuna tarayya da su alada. Saboda me? Yace habasahumul marad, rashin lafiya ne ya tsare su, rashin lafiya ne ya tsare su, amma suna da niyya, niyyan kuma ingantacciya, niyya ta gaskiya cewa za su je jihadi, amma rashin lafiya hana su zuwa, to za a ba su lada kamar ma sun yi. Kamar yadda ya zo a hadishin manzala sa suna ingantacce, duk mutum da ya saba yin nafila na dare sai ya yi tafiya ko rashin lafiya, za a ba shi ladan kamar yana wannan nafila. Ko azumi ka saba yi Litinin da Alhamis, ko.
Ko guda uku a wata, sai rashin lafiya ya hana ka, to za a baka ladan wannan azumi, saboda ai aniyanka akwai rashin lafiya ne kawai ya hana ka, kuma ba yinka ba ne rashin lafiya, ba matsalan ka ba ne, kaddara ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa duk abin da ake so a rayuwa ya zama kana da niyya ta gaskiya. In kai aikin ka samu lada, in baka yi ba ma wani uzuri ana ka nan ma ka samu lada. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, habasahumul uzr, uzuri ya tsare su, uzuri ne ya tsare su. Da kaga ko rashin lafiya, ko kuma baka da abincin da zaka bar wa iyalanka, ko a kafurai ne suka tare ka suka hana ka tafiya, ko makamancin wannan. In an ce uzuri a dunkule kenan, ko rashin lafiya ko ba rashin lafiya ba. Idan ya hana mutum jihadin fi sabilillah, to shikenan za a ba shi lada kamar ma ya je. Wa fi riwayatin, wata riwayan, illa sharakukum fil ajr, face sun yi tarayya da ku a wajen lada, zai zama za su samu lada kamar yadda za ku samu, saboda uzuri ne ya hana su zuwa, uzuri ne ya hana su zuwa. To duk aikin ladan da ake yi sai ya zama na uzuri, kai kana da niyyar zuwa amma uzuri ya hana ka, ko zuwa wajen karatu, ko zuwa wajen wani aiki na addini, ko aikin gayya, ko taimakon wani, to sai Allah ya duba niyyanka sai baka ladan. Kamar da zuwa hadisi, niyyatul mu'mini khairu min amali. Zaka Allah yana duba niyyanka ya baka lada ko da baka yi aikin ba, idan wani uzuri ne ya hana ka yin aiki. Wannan hadisi Imam Bukhari rawaito shi daga riwayan Anas, shi kuma Muslim ya rawaito shi daga riwayan Jabir, lafazin kuma na Jabir din ne, wato na Imam Muslim din ne. So da hadisi yana mana in kai niyan aikin alkhairi wani abu ya hana ka, to tabbas za ka samu wato lada ne. Sai sa za ka ga ba duk wani niyan, ba duk wani aikin alkhairi ne in kai niyansa za ka iya yin sa ba. Da yawa za ka yi niyan aikin alkhairi sai wani uzuri ya hana ka, amma in kai da kanka ne ko shaidan ne ya hana ka, to ba za ka samu wannan ladan ba. Amma wani uzuri ne ya hana ka, to sai Allah ya baka ladan. Wa ma kullu narin lil jamili bi fa'ilin wala kullu fa'alin lahu bi mutammimi. Ba duk wanda niyan aikin alheri ne yake iya yi ba, ba duk wanda ya fara ne yake iya karewa ba, yake iya kammalawa ba. Wani bai ma, wani ya niyan bai samu yayi ba, wani kuma ya fara bai samu ya karisa ba, sai wani ya karisa. Dukkanin su za su samu ladan. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu anna arabiyan ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah, الرجل يقاتل للمغنم والرجل يقاتل ليذكر والرجل يقاتل ليرى مكانه. وفي رواية يقاتل شجاعة ويقاتل حمية, وفي رواية ويقاتل غضبا, فمن في سبيل الله? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. متفق عليه. بخاري da Muslim suka rawaito hadisi. Wannan hadisi daga Abi Musa radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Anna arabiyan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala, wani balarabin ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala sai ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni labarin ar-rajul yuqatilu lil maghnam, mutumin da yake yaƙi don ya samu ganima, shi ma za a ce masa ya yaƙi fi sabilillah. War rajul yuqatilu li yuzkar, da mutumin da yake yaƙi don a yaba masa, shine ma'anar li yuzkar, a dinga ambaton sa a kai wani yana da ƙoƙari, yayi jihadi fi sabilillah, yayi kaza, yayi kaza. Mutumin da ya yaƙi saboda wannan, shi ma fi sabilillah ne. War rajul yuqatilu li yura makanu, da mutumin da yake yaƙi don a ga matsayinsa, a gane cewa shi jarumi ne, a gane jarumi ne. Kun ga na farko yayi don kuɗi, na biyu yayi don riya, don a yaba masa, na uku kuma yayi don ya nuna jaruntakansa da sadaukantakansa. Wanne ne fi sabilillah ce? Duka babu fi sabilillah. Wa fi riwayatin, wata riwayan, yuqatilu shaja'atan, mutumin da yake yaƙi don nuna jarunta, wa yuqatilu hamiyatan, da wanda yake yaƙi don kishin kabila, saboda an taba kabilansa ne, ko don kabilansa ta yi ƙarfi ta zama abin tsoro, ba don ɗaukakan addinin Allah ba. Wanne ne fi sabilillah a cikin su? Ko ɗaya. Wa fi riwayatin, wata riwaya, wa yuqatilu ghadaban, da mutumin da yake jihadi don fushi, An ɓata masa rai ne kawai ce bari je bugi wani kafuri ya more, ko an taɓa nasa, ba don ɗaukakan addinin Allah ba, ba fi sabilillahi ba. To sai Abu Musa sabon nan wannan balarabe sai ya ce faman fi sabilillah, to wane ne yaƙin sa fi sabilillah cikin wa'annan mutanen da aka ambata? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi sai ya ce man qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya, duk wanda ya yaki don kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya, fa huwa fi sabilillah, wannan shine wanda ya yaki fi sabilillah. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Kenan duk sauran nan ba fi sabilillah ba. Wanda ya yaƙi domin ya ɗebi ganima kawai, ko ya yaƙi don a yaba masa, ko ya yaƙi don a gane matsayinsa da jaruntakansa, ya yaƙi don ya nuna shi sadauki ne, ya yaƙi domin kishin ƙabila ko don fushi kawai, haushi kawai kafuran suke bai, ba don ɗaukakan addinin Allah ba. Ko ƙila ma ya samu rikici da wani kafuri a harkar dukiyarsa ko gonarsa ko makamancin wani, saboda wannan ya jihadi. To dukkaninsu ko kishin kabila, dukkaninsu ba fi sabilillahi wannan. Manzo sun ce wanda ya fi sabilillahi shine wanda ya don kalmar Allah ta ɗaukaka, addinin Allah ya yi ƙarfi, a ji tsoronsa. So da haka dama Allah ta'ala kuma ya ɗauki alƙawari da jihadin ne addinin Allah zai ɗaukaka, kamar yadda ya zo a hadisi wa zurwatu sanamihi al-jihadu fi sabili, tsololuwan tozonsa shine jihadi, shi yake ɗaukaka shi. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allah ya aiko manzo Allah sama domin ya ɗaukaka addinin musulunci akan dukkan addinai ko da kafirai ba sa so. To duk abin da za ka yi na aikin addini ya zama don Allah ka yi, nan ne za ka samu lada. In ba don Allah ba, ba za ka samu ladan ba. To da kariya yana ɓata ayyuka. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من غازية أو سرية تغزو فتغنم وتسلم إلا كانوا قد تعجلوا ثلثي أجورهم، وما من غازية أو سرية تخفق وتصاب إلا تم أجورهم. رواه مسلم. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa Abdullahi bin Amr bin As, daga Abdullahi dan Amru dan As radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda da su. Ba kowa ne wajen speaker nan. Daga Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ghaziyatin, babu wata jama'a da take yaƙi, wato ta je ta yaƙi kafurai, aw sariyatin, ko wani yanki na mayaƙa, shine sariya, shugaba ya tura shi bai je ba, tagazu da za su je su yi yaƙi, fatagnamu, su ci ganima, wato su samo ganima, wa taslamu, kuma su kuɓuta ko ƙwarza ne ba a musu ba. Su je sun je jihadi amma sun ɗebo ganima ne kuma ba wanda aka buga, ba wanda aka ƙwarzana. To babu wanda za su yi wannan illa kanu qad ta'ajjalu sulusai ujuri, face sun gaggauta kashi biyu cikin uku na ladansu. An kasa ladan uku, ganima ta kwashe kashi ɗaya. Abin nan kuɓuta, ba ƙwarzane, ba wani ciwo, ba rauni, ba kisa, ya ɗau kashi ɗaya. Yanzu saura kashi ɗaya za a ba su shi, za su tarar a lahira. Wannan me yake nunawa kenan? Idan ka je kai yaƙi baka ci ganima ba, aka buge ka ko aka kashe ka, to za ka samu ladan ka cikakke. In ka samu ganima to an bantaro maka daga wani ladan ka kenan, ko ka dawo ko ƙwarza ne babu, an bantaro maka daga wani ladan ka. Wa ma min gaziyatin, ba wata jama'a mai yaƙi, aw sariyatin, ko wata jama'a da aka tura ta je ta yaƙi fi sabilillahi, tukfiqu, taraurawa, ma'ana bata ci ganima ba, ba ganima, an ji an yaƙin ba dai bo ganima ba, wa tusabu, kuma a abin nan a jarrabe su da kisa ko da rauni.
Ba ganima shine tuqfiqu, sannan kuma gashi an musu rauni kuma an kakkashe wasu daga cikin su, to ba wanda haka za ta kasance da su illa tamma ujurun, face ladan su ya cika 100%. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi. Wanda ko ya je aka ji masa rauni ko aka kashe shi, gashi ba ganima, to idan ya dawo fa shi ladansa cikakke za a bashi 100% zai samu a lahira. Imam Muslim ya rawaito hadisi. Ma'ana ba sa zama daidai wanda ya je yaƙi bai ji ciwo ba ya ɗebo ganima ya dawo, da wanda ya je yaƙi ya ji ciwo ko aka kashe shi sannan babu ganima, ba su zama daidai a lada ba. Wannan wanda ya fi shan wahalan bai samu ganima ba ya fi samun lada. So wannan duka hadisai suna kwaɗaitar da mutane zuwa ga jihadi fi sabilillahi da kuma yi don Allah, ba don ganima ba, ba don ganima ba. Wa an Abi Umama radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah idhan li fi siyaha فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن سياحة أمتي الجهاد في سبيل الله عز وجل. رواه أبو داود بإسناد جيد. أبو داود يروي أن حديث إن إسناد وأن يكي بيكو. وعن أبي أمامة دقى أبو أمامة الباهلي رضي الله عنه ألا جلش أن رجلا قال يا رسول الله ولمت يا من زال سلم إذن لي في السياحة باني إذني وانا إن بتياو شاكتاوا شنو السياحة in bar garinmu in je yawo kawai garuruwa. Ka san yana da amfani shi ma, siru fil ardi fanzuru kaifa yabda Allahu al-khalqa thumma kaje ka ga halitta, ka je kasan Turai, ƙasashen Larabawa, sauran ƙasashen jajaye da baƙaƙe, ka je ka ga yadda Allah yake halittansa. Sai ce a bashi izini ya fita yawon shaƙatawa. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai ya ce masa inna siyahata ummati, yawon shakatawan al'ummata aljihadu fi sabilillahi azza wa jalla, shine su fita jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Ka bar garin ku ka je kai yaƙi, to ka fita yawon shaƙatawa mai kyau kenan. Domin me? Shi ma akwai barin gari a ciki ko, kuma ga lada ga falala. Wancan kuma na shaƙatawa dai barin gari ne kawai, amma babu lada da falala, ne ba wani aikin ladan kai a can ba. To kaga kenan zuwa jihadi ba za ka kwatanta shi ma da zuwa yawon shaƙatawa. Don ka fita jihadi ka fita ibada ne tsantsa, babu kenan yawon shaƙatawa da ya wuce jihadi lada da falala. Amma in ka je wani garin kuma ka je ka ɗan huta ne, kuma ƙarshen ta dai juma'a ba duka za ka samu ba, sauran jam'i jam'i ma sai a hankali, musamman in Turai ka shiga wani garin ma ƙila ba masallaci ma. Amma in jihadi ne kana cikin ibada ne, amma da ya halatta ne ba saba wa Allah ta'ala za ka je ka yi a can ba. Ya halatta ka fita yawon shaƙatawa don ka je ka ga halittun Allah, ka ga yadda duniyar take. Kila za ka tsaya iya ƙasar ku ko garin ku ba za ka gane wasu abubuwan ba, ba za ka san wasu abubuwa na rayuwa ba. To duk da akwai fa'ida a yawace yawace ko kuma a yawon duniya, to amma jihadi ya fi shi fa'ida, don jihadi akwai lada, akwai gyara lahira a jiki, akwai tafiya aljanna kai tsaye idan kai shahada a can. To amma fita saboda wani abu na addini shi ma kamar jihadi ne, kamar wanda ya fita neman ilimi ya bar garin su don neman ilimi, ko don wani aiki na addini, ko da'awa, ko wa'azi fi sabilillahi, ko karantar da al'umma, shi ma jihadi ne. Zai samu lada ga kuma wayewar da zai samu. Imam Shafi'i ya ce wa ghadir anil awtani fi talabil ula wa safir wa fil asfari khamsu fawaidi tafarruju hammin wa iktishabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa sobatu majid. Yace kai tafiya ka tafi neman ɗaukaka, ka bar garin ku ka tafi neman ɗaukaka. A cikin tafiye-tafiye akwai fa'idodi guda biyar. Akwai tafarruju hammi, yayewan baƙin ciki. Da za a ce a garin ku kana cikin kunci da damuwa ko rikici ma kila da iyalinka, don ka ɗan yi tafiya na kwana biyu uku sai ka ga ka samu sauƙi. Za ka manta da damuwoyi da yawa wanda ka bari a garin ku. Kila abin da ka rasa a garin ku za ka iya samun sama a wani gari. Kaga akwai tafarruju hammin, yayewan baƙin ciki da damuwa. Yasa masu tafiye-tafiye su ne wanda ba su da matsala sosai. Amma da zai zauna wuri ɗaya ba inda yake zuwa kullum, to duk wanda kake tare da sun za su kosa da kai, za su gaji da kai. Amma in ka tafi to marmari ake haka in ka tafi. To kaga akwai yayewan damuwa. Sannan akwai neman abinci.
Kila irin sana'an da ba za ka iya yi ba a garin ku, in ka je wani garin sai ka ga za ka iya ta, kuma sai ta zama sababin arzikinka. Amma a garin ku kana ganin cewa da kunya a ga kana irin wannan sana'a. Kaga za ka samu ilimi mai zurfi. Shi yasa magabata tafiye-tafiye suka yi suka samu ilimi. Ko an faɗi tarihinsa sai an ce rihilatuhu, tafiye-tafiyensa, ya je gari kaza, ya je ƙasa kaza, ya yi kaza, ya karanta kaza a wuri kaza. To ilimin ya fi zama ma. To kaga akwai fa'ida a wannan. Akwai adab, wato wasu tarbiyya da zaka je ka samu, wasu ladduba, zaka koyi haƙuri. Zama baƙo, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. To da ka kai musu mu'amala mai kyau, ka dinga kaffa kaffa. La tu'adi an-nasa fi awtanihim qallama yur'a gharibul watani wa idza ma shita 'aishan bainahum khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kar ka je garin mutane kana gaba da su, kana adawa da su. A ba a ɗagawa bako kafa. Da zaran ka fara ta da jijiyoyin wuya ko ta musu haka ce kai wannan fa bako ne ma, ya koma garin su, sai a kore ka daga garin. Sai ina ne ma garin su tukunna, ina ya fito ne ma zai kawo mana fitina. In dan gari ne kuma dole a kura da shi aka. Kaga ka je bakunta dole kai kafa kafa. So saboda haka in kana son ka rayu a cikin su rayuwa mai kyau ta nutsuwa, to ka musu mu'amala mai kyau. To in ka je bakunta za ka kana ɗan kaffa kaffa, za ka koyi haƙuri da mu'amala mai kyau, za ka koyi kyauta, za ka koyi taimako da mu'amala da jama'a. To ana buƙatan wannan fa'ida. Sannan na biyar akwai suhbatu majidi, abokantaka da manya-manyan mutane. Wani a garin ku ne ko baka isa ma ya saurare ka ba, amma kuma zuwa wata ƙasa kun zama abokanai, ko a wani gari kun zama abokanai, sai ya zama abokinka. Ba ka gani abokantaka ta makaranta yadda take yin tasiri? Ka je wani gari kun haɗu da wani ya zama classmate ɗinka, sai ya zama gwamna ko shugaban ƙasa, sai ka ga ana cin gwamnatin da kai, ko ya yi kuɗi sai ka ga ba zai manta da kai ba. To kaga haka nan yawon duniya yake. Kila ma sai ya tuna ka taimake shi a inda kuka haɗu, kai kana da abun da bai da shi, ka taimaka masa, ko da dukiyanka ko da iliminka ko da wani abu naka, da sai ga kana da matsayi ba zai manta da wannan ba. In ya samu wani wata dama, to da kai za a dama. Wanda haka sai ka ga maka goma ta arziki. To tafiye-tafiye yana da irin wa'annan. Shi yasa mai yawan abokane shine mai yawan tafiye-tafiye. In ga yana da yawan al'umma, jama'a da yake mu'amala gari daban-daban, to mai yawan tafiye-tafiye ne, ya haɗu da su a wasu wurare ne ko a wasu ƙasashe, ko a makaranta, ko kuma a wani yawon neman kuɗi, ko wani yawon duniya, ko wasu tarurruka. Sai ka ga manya-manyan mutane ne abokanin mu'amalansa, saboda bai zauna a garin su kawai ba. To akwai wannan fa'idodin a fita ya wace a waje, ko yawon shaƙatawa, ko yawon neman ilimi, ko makamancin wannan, ko yawon sana'a. Za ga ma ɗabi'un mutum ma daban ne kawai. Kaga mutum ya cika fushi ma, to ba tafiye tafiye ne, galibi yana garin su ne kawai, garin su yake. Da an taɓa shi kadan sai ya fushi, da an taɓa shi a bai je bakunta ko kafa kafa da haƙuri ba, yasa zai zama mai zafi. To shi za ka ga ƙauyawa suke da zafi, da ka taɓa ba ƙauye za ka je yana tada jijin wuya, shi bai to ya saba rayuwa shi kaɗai ne kawai, bai saba mu'amala da jama'a sosai ba, sai ka ga yana yawan fushi. Abin da bai kai ya kawo ba zai magana ko ya raddi, kana faɗa masa magana zai biya maka bakar magana, bai zai haƙura ba, da ka faɗi magana zai baka amsa. To shi kaɗai ya saba rayuwarsa da iya jama'arsa kawai. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قفلة كغزوة. رواه أبو داود بإسناد جيد. حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما ألا يجدس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qaflatun dawowa, ka gazwatin, kamar tafiya yaƙi ne. Idan kana tafiya yaƙi ba kana samun lada ma. Yanzu mun karanta hadisi ɗazun, inna bil Madinati la rijalan ma sirtum masiratan wala qadatum wadiyan illa kanu ma'akum. Kaga kenan manzon sun ya ce akwai wasu mutane da muka bari a Madina, duk wata tafiya da muka yi suna tare da mu a ladan. Ladan mai kenan tafiyan? In mun tsallaka wani kwari suna tare da mu a ladan, saboda uzuri ya tsare su. A sai tafiya jihadi lada ne, har ka je inda za a yi yaƙin lada kake samu. To sai aka ce kuma dawowa shi ma kamar tafiyan ne, ma'ana dawowa ma lada za a dinga baka. Shine kafla, ismu marra ne na quful, shine dawowa. Saboda ka kaflatun dawowa ka gazwati, Kaman yaƙi ne, kaman yaƙi ne fi sabilillah. Saboda ai tafiyan wasila ce, dawowan ma kaga ba dama kai yaƙi sai ka je inda ake yaƙi. To tafiyar lada ne, yin yaƙin lada. Sannan kuma dawowanka kuma sababin zuwanka ne da yin yaƙin yasa kake dawowa, kake shan wahalar dawowa, to nan ma za ka samu lada. To kaga tafiya wasila ake ce mata, wato hanyar da za ka je ka yi wannan jihadi. Shi kuma jihadi shine gaya, abin da kake nufin, abin da kake son ka yi kenan. Sannan dawowan kuma shine mutammima, abin da zai cika maka wato aikin naka kenan. Saboda haka in ka za sai ai ya je jihadi ya dawo. Yanzu kamar aikin haji ne, za ka yi aikin haji a garin ku ne? Kaga sai ka je Makka. To zuwa Makka wasila ce, hanya ce ta yin aikin haji. Yin aikin hajin kuwa shine babbar manufar kaɗin, ana ce masa gaya. Dawowanka shi ma, shi kuma mutammimat. In ka dane za a ce ai ya je aikin haji ya dawo, nan ka tabbata alhaji ma a wajen ɗan Najeriya ko ɗan garin ku, sai ya je Makka ya dawo. To kowanne lada ne. Shine aka kafa ƙa'ida ta fiqhiyya, alwasailu laha ahkamul maqasid. Wato hanyoyi suna da hukunce-hukuncen manufofi. Zan tafi sallar juma'a, sallar juma'a wajibi ne ko? To zuwa masallacin juma'a ma wajibi ne. Sallar juma'a akwai lada, to zuwa masallacin juma'a ma akwai lada, to dawowan ma akwai lada. Saboda mutammimat ne, mai cika maka aikin ka ne. Shi ne sayyidi yake cewa wasailul ahkami kal maqasidi wa hukum bi hadha al hukmi lizawaidi. Wato wasailul ahkam, hanyoyi da zaka bi kai wani aiki na lada, to kaman aikin ladan ne a wajen lada. Yace kai mai karuwan ma ka masa wannan hukunci, sune mutammimat, shine dawowan kenan, shine dawowan. Duk wani aikin alheri da zaka je kai a wani wuri, tafiyar lada, yin alheri, yin aikin alherin lada, dawowan ma za ka samu lada. Saboda haka Allah falalansa tana da yawa. Imam Nawawi yace al-qafla ar-ruju' shine dawowa, wal muradu ar-ruju' min al-ghazwa ba'da faraghi, dawowa daga yaki bayan an gama shi ma akwai lada. Wa ma'anahu annahu yusabu fi ruju'ihi ba'da faraghihi min al-ghazwa, ana bashi lada wajen dawowansa, wato bayan ya gama daga wannan yaki, ya gama yaki, to wajen dawowa ma akwai lada. Saboda haka har ka je ka dawo ko wata nawa za ka yi da zaman da kake na yaki duk lada ne. Ka ɗauki tun da safe ka tafi masallacin juma'a, tafiyar lada, zaman ka a masallacin lada, jiran sallar lada, yin sallar lada, dawon shi ma lada. Haka za ka tafi idi, tafiyar lada, sallan idin lada, dawon shi ma lada. Saboda haka tafiyan wasila, sallan gaya, dawon kuma mutammima. Wa an Sa'ib bin Yazid radiyallahu anhu qala لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة تبوك تلقاه الناس فتلقيته مع الصبيان على ثنية الوداع. رواه أبو داود بإسناد صحيح بهذا اللفظ، ورواه البخاري قال زحمنا نتلقى رسول الله صلى الله عليه وسلم مع الصبيان إلى ثنية الوداع. وانا حديث سائب بن يزيد رضي الله عنه ألا يجد شي قال لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة تبوك، yayin da manzo sama ya gabato daga yaƙin Tabuka, to ya dawo kenan, ya dawo daga yaƙin Tabuka. Yakin Tabuka an shi a shekara ta 9. Tabuka gari ne a ƙasar Saudiya a yanzu, akan iyakar Jordan, tana cikin ɓangaren Sham. To yayin da ya dawo daga yaƙin Tabuka, talaqahu nasu, mutane sun tare shi, irin tarba da ake wa bako, a je bayan gari a tarbe ka. Yace fatalaqaituhu, Sa'ib ne zai ce sai na taro manzala sa sama ma'a sibyani, tare da yara, ala thaniyatil wada', a wani wuri da ake ce masa thaniyatul wada'. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin bi hadha al-lafz. Abu Dawud rawaito wannan hadisin da isnadin ingantacce da wannan lafazin. Yace wa rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari kuma ya rawaito shi, kale ya ce zahabna, Sa'ib ne zai ce mun tafi na talaqqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna tarbo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma'a sibyani, tare da yara, ila thaniyatil wada', zuwa ga saniyatul wada. Mun je saniyatul wada, wani wuri ne a hanyar Tabuka, in an fita bayan garin Madina, anan muka taro shi. Wato wannan shi yake nuna ita tarba ana yin ta tare da yara, ta fi daɗi. Idan kai tafiya Ka dawo gidanka, matanka su yi ado, ‘ya'yanka a musu wanka, a musu ado, maza da mata, shikenan sai a tarbe ka, sannu da dawowa, sannu da dawowa. Wannan yana daɗi. Ko a je airport a taro ka, ko can bayan gari, ko kuma a ƙofar gida, ko a ƙofar gida. Kaga manzalar sa suma ya je yaƙin Tabuka ne, sai aka haɗa yara da kowa da kowa aka fita bayan gari domin a je a taro shi, har da mata. A je a taro shi, a yi masa murnan dawa, ya ci nasara a wannan yaƙi, ya je ya kori turawan da suke wannan wajen, an ci galba a kansu. To ina ake zuwa bayan gari? A Saniyatul Wada. Saniyatul Wada wani wuri ne a kusa da Madina wanda ake riƙa matafiyi in zai tafi, a kai shi har can sai a dawo. To haka in zai dawo kuma a can ake tarbansa. To ka duba zamanin da babu waya, amma ka za a dinga fita in ana tamanin ka taso, labari ya zo ka taso, sai a zo a wuni a wurin, in baka dawo ba a koma washe gari a dawo, a haka har a dace cewa ka taho. Shikenan sai a tare ka, kamar yadda da ake tarban mahajjata. Za ga daga nan an tafi Maiduguri, lokacin a tashi a Maiduguri babu waya, sai a yi sati. Da zaran an ji a gidan rediyo Kaduna mahajjata sun fara dawowa, to masu tashi a Kano gaba ɗaya za a tafi tarban su a Kano, a Maiduguri haka. Haka za a je na Lagos haka, sai a je a zauna. Duk jirgin da ya zo sai ka duba akwai alajin jihar ku ko akwai alajin ka ko babu, a babu, wannan mutanen kaza ne, shikenan sai ka jira. Wani jirgin in ya zo shi ma ka duba, aka lalube, sai kai sati ko sati biyu tarban Alaji, ba waya ba komai. A gidan rediyo ne ake ji labarin ma daga za su fara dawa ran kaza. To irin wannan tarban ne ake. Shikenan ku taro su, in an yi dace sun dawo, shikenan sai ku dawo gida. To haka suka yi manzala sa sama a yaƙin Tabuka. To wannan tarba na yaƙin Tabuka, zancen da ya fi inganci a nan ne aka yi wannan waƙar. Dala albadru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da'i ayyuhal mab'uthu fina jita bil amri al. Da wannan aka tarbe shi. Amma wasu sun yi wahami, kamar da Ibn Qayyim yake faɗa da wasu malamai, sai suka ce lokacin da ya hijira ne daga Makka zuwa Madina, a lokacin aka tare shi da wannan waƙe. Zaka ji ba wannan lokacin ba ne. Saboda haka lokacin da ya je yaƙin Tabuka ne, lalle an tarbe shi a wancan ma, amma ba a yi wannan waƙe. An tarbe shi tun kafin ya ƙariso Quba, aka tarbe shi, aka yi juma'an farko, aka zo Quba, aka yi gina masallaci, aka ƙarisa cikin garin Madina. Sun zo sun taru a bayan gari, ya zo manzo sama ya zo, kafin ya zo ana ta taruwa. Wasu wanda ba san shi ma da suka zo suka je suna ta yi wa sayyidina Abubakar binnin inuwa, sun ɗauka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kace ga masu da suka ga Abubakar ya tashi, rana ta iso, manzon sama ya tashi ya masa inuwa, sai suka gane ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da sun je sun yanyabe Abubakar. To aka ce Saniyatul Wada'i tana hanyar Sham ne, ba hanyar Makka daga abun nan ba, daga Madina ba. Saboda haka a yaƙin Tabuka ne ya inganta an masa wannan tarban, kuma an yi wannan waƙan cewa wata atala albadru alaina, wata ya tsinkayo a gare mu. Albadar wata ɗan daren 12, ina nuna maka ɗaukakan manzo Allah sa sun tala albadru alaina min saniyatil wada, daga saniya sunan wuri ne na wanda ake bankwana, sun je sun taro shi a waje. Tala albadru alaina min saniyatil wada, a wata riwaya ashraqa albadru alaina min saniyatil, ashraqa da tala duk ma'anan sa ne. Tala albadru alaina min saniyatil wada wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da'i. Godiya ta tabbata ko ta wajaba akan mu matukan mai da'awa ya mana da'awa, shine manzo Allah sallallahu. Suka ce ayyuhal mab'uthu fina, ya wanda aka aiko mu a cikin sa, jita bil amri al muta, ya cikin mu jita bil amri al muta, ka zo da abun wato wani al'amari wanda za a maka biyayya a cikin sa, mun sallama maka, mun mika wuya. To shine wannan. Amma an ce kada mandiri bai inganta ba, kada ganga an tarbe shi da ganga da mandiri, wannan bai inganta. Amma wannan waƙen malamai da yawa su inganta shi. Shi Abu Dawud ya rawaito bi isnadi sahih. وعن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يغزو أو يجهز غازيا أو يخلب غازيا في أهله بخير أصابه الله بقارعة قبل يوم القيامة. رواه أبو داود بإسناد صحيح. أبو داود يروي أن حديث بإسناد إنغانشتش. Daga Abu Umama radiyallahu anhu, daga manzala sa sama kale ya ce man lam yaghzu, Duk wanda bai yi yaƙi ba, jihadi fi sabilillahi na kafurai na ɗaukaka addinin Allah, bai yaƙi kafurai don ɗaukaka addinin Allah ba. Aw yujahiz, ko kuma ya zama na bai shirya wa gaziyan wani mai yaƙi ba. Mun karanta a baya, in ka shirya mai yaƙi ya tafi kaman kayi yaƙi ne, za a baka lada kaman kayi yaƙi. Aw ya khaluf ghaziyan fi ali bi khairi, ko kuma bai mai yaƙi a cikin iyalansa da alkhairi ba, baka ɗauki ɗawainiyan wanda ya tafi jihadi ba, ko dai ba a same ka da wannan ba. To duk wanda ya zama ka asabahu Allahu bi qari'atin, Allah zai jarrabe shi da wata masifa qabla yawmil qiyamati, kafin ranar alkiyama. Qari'a masifa kenan ake nufi, kaman alqari'atu mal qari'a wa ma adraka mal qari'a, mai kwankwasa, li'annaha taqra'u quluban nasi bi ahwaliha. An ambaci ranar kiyama alqari'a sai tana kwankwason zukatan mutane da tsorace tsoracinta. To duk wanda har ya bar duniya bai taɓa jihadi fi sabilillahi ba, sannan bai shirya wani ya je jihadi fi sabilillahi ba, bai mai wa wani, bai ɗauki ɗawainiyan iyalan wani ba da ya tafi fi sabilillahi, ko ɗaya a cikin hukun nan bai ba, sai Allah ya jarabe shi da wata masifa kafin tashi alƙiyama. To akwai wanda ya taɓa yi a nan? Babu. An taɓa jarabanka da masifa? An taɓa. Yanzu ma muna cikin masifa. Muna cikin masifa ta rashin tsaro da renin kafurai da addini ma in ka ce za ka yi shi na haƙiƙa za a ce maka ka cika tsanani da sauransu. Kuma ya zo a jihadi, ya zo a hadisi, wa ma tarakul jihada fi sabilillah illa darabahum Allah bi dhulli. Duk wanda suka bar jihadi fi sabilillah Allah zai jarabe su da kaskanci. To kaga kaskancin akwai shi kuma. Saboda haka izzan da musulmi suke da shi da a yanzu babu shi. Da su suka shugabanci duniya saboda jihadin da ake, su ne shugabannin duniya, kafirai kan makaskanta ne. To da aka bar jihadi ne sai kafirai kuma suka zama su ne masu jagorantar duniyan a yanzu. To alama ne na tashi alƙiyama. To kaga ko rashi ko wannan kaskancin kawai ya isa masifa, ita ma ƙari'a ce cewa sai abin da kafirai suke so za yi. In sun ga dama su zuga wasu su je su yaƙe ku, ko ku ya kuɗin a haɗa ku faɗa ku ta yaƙan juna, ko su su zo su buge ku, ba wanda ya isa ya ce wani abu, ba mai cewa wani abu. Kaga akwai kaskanci a ciki. Ko addinin ana kaffa kaffa, ba a son a nuna, ana ɓoye ɓoye, duka wannan ƙari'a ce, masifa ce, masifa ce. Ko sai an zo ana ta lallaɓin su, ana ta lallaɓin su kar a samu matsala. Duka kaga jarrabawa ne. Amma da akwai jihadi a ina, sai dai su zo suna lallaɓin mu, sai dai su kaskanta, sai dai su dinga ba da jizya suna makaskanta. To wannan shine ɗaukaka musulmin baya. Rashinsa kuma shi yasa musulmin yanzu suke cikin wato ainihin kaskanci. A yi ta dukan musulmi ba mai yin magana, ba wanda zai, sai dai magana kawai a baki, a dinga Allah waje da abin da Isra'ila take wa Falasɗin, Allah waje da abin da Amerika take wa Afghanistan ko makamancin wannan. Amma iyakacin wannan maganar ne kawai, amma ba za a iya tashi a ce za a yaƙe su saboda an yi sakaci. Dama babu shirin jihadin ma, ballantana a yi amfani, a yi aiki da faɗin Ubangiji ta'ala, wa a'iddu lakum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Kaga ba ballantana ma a yi wani tanadi na yaƙansu. Duk ƙasar da musulmi da kaga take tanadin makamai kawai don ta kare kanta ne kawai. Don ta je ta wani jihadi don ɗaukaka addini. To kare kan ma ai sai in ba manya-manyan ƙasashen ba ne za ta iya kare kanta. Sai ta yar ƙaramar ƙasa dai za ta ji tsoronta, ma manya-manyan sai lallaɓi, sai rarrashi, sai dai a rarrashe su kawai. Allah ya sauke. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أبو داود بإسناد صحيح. وانا حديث أبو داود يروي توشي بإسناد إن an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, Allah da shi, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, jahidul mushrikina, ku yaƙi mushrikai, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da rayukanku, wa alsinatikum, da haratanku. Wato ku yaƙi kafirai da dukiyanku, shine ku shirya yaƙi, ku shirya yaƙi, ku shirya wa mayaƙa su tafi yaƙi. Kaga wannan jihadi ne bil mal. Sannan ku yaƙi kafirai da kawunan ku, ku kanku ku fita yaƙin, ku je ku gwabza, a gwabza da su, a cire redi kamar yadda aka yi a yaƙin Badar da yaƙin Uhudu da yaƙin Ahzab da sauransu. Sannan wa alsinatikum, ku yaƙe su da haratanku, Shine hujjoji, yaƙe su da hujjoji, hujjoji wanda ba za su iya kure ku kure su. In kun kafa musu hujja ba za su iya rusa hujjan ku. Al-hujjaj al-bahira kenan. Wannan kamar faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhi. Ya kai maza su kai ka yaƙi kafurai da munafukai, ka kaurara musu. To nai kaga munafukai su ana yaƙan su da harshe ne, da hujjoji. To wannan da shi ake yaƙan yan bid'a, da shi ake yaƙan azzalumai da yan ta'adda da sauransu. So da haka ka kawo masa, in ka ja masa aya ka ƙwanƙwashe shi da ita, to ka ɗaga masa hankali. Kaga ka yi jihadi kenan, bayan ka ɗauko takobi kana dukansa. Su munafukai da ayoyi ake yaƙan su, da hujjoji an alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi. A cikin ruwan sanyi zaka dafa su. Haka nan yan bidi'a a cikin ruwan sanyi, in kana jawo aya da hadisi kana wargaza bidi'an su, to sai ga hankalin su yana tashi, sai dai su kama zage-zage kawai, sai faɗa, saboda dama hujja in ta ƙare sai faɗa. Amma kai ba wani abu da zai ɗaga maka hankali, don ka san kana da dalilinka da hujjojinka. Abinda Allah ya ce da manzala sa sun ya faɗa shine hujja kawai, da shi kake bauta Allah da shi. Wanda ya kirkiro wani abu daban wanda Allah bai saukar masa da hujja ba, to shine in an ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujjan ku inda ga sauke, to sai hankalin sa ya tashi saboda ba yi da ita. Sai dai ya zagi malamin ka don ka ji haushi, ko ya zage ka don ka ji haushi. To kai kuma wannan kar ya daga maka hankali, ka ci gaba da kunkusan su da ayoyin alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin jihadi ba ne. Ba don irin wannan jihadin ba da galibin mu muna cikin bidiyoyi, da galibin mu yanzu mu yan bidi'a ne. Amma wasu ne aka samu wasu bayin Allah suka tashi suna yakan bidi'a a ƙasar nan. Allah ta'ala ya kuɓutar da mu har muka gane, tun daga kan Sheikh Abubakar Mahmud, kai tun daga kan Sheikh Usman bin Fodiyo da Sheikh Abdullahi Gwandu kaninsa da Muhammad Bello ake yakan bidiyoyi, har aka zo zamanin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, su Sheikh Sama'ila Idris da sauransu, da waɗanda suka biyo su, ake ta yakan bidiyoyin kawai. Kai kan haife ka ma riga an gama aikin kawai, da ka tashi kawai sai ka gane inda gaskiya take. Galibin mu yanzu masu wa'azi waɗannan mutane su suka share mana wuri. Gwagwarmayar da suka yi a baya aka yi ta dukan su ana ɗaure su, saboda sun ce sunna banda bidi'a, sunna kawai za a yi. Suka yi ta samun matsaloli har abun ya zo ya zama jiki, da ana ganin abun bakon abu ne ma. Shikenan su sun share hanyar ta zama kwalta, mu ko sai muka zo kawai muna binta kawai, muna cin fulus. Ka ja aya, ka ja hadisi, ka kwankwashe su, ba wai ko kwarza ne ba mai maka, ka je ka kwanta kai bacci a muka. Da kuma ba haka ba ne. To Allah ya saka musu da alkhairi, sun share mana waje, kuma ladan da har duniya ta tashi suna mai suna samun ta. Walau qabla mabkaha bakaitu sababatan bi su'da shafaitu an-nafsa qabla tanaddumi, walakin bakar qabli fa hayyajani al-buka bukaha fa qultu al-fadlu lil mutaqaddim. Da kafin su yi muka yi sai mu zama falala, ko mu fi su falala ko zama daidai, amma sun yi kafin mu yi, to falala kuma na wanda yana wanda ya riga ka. Duk wanda ya sunnanta maka ake alkhairi ka zo kai, shi ya fara yi kai, to ya fi ka falala. Saboda haka falalan nasa ne, kai dai ka biyo baya, kai ma da naka falalar. وعن ابي عمرو ويقال ابو حكيم النعمان بن مقرن رضي الله عنه قال: شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا لم يقاتل من أول النهار أخر القتال حتى تزول الشمس وتحب الرياح وينزل النصر. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. وأنا حديث أبو داود رواه الترمذي كما حديث صحيح. وعن أبي عمرو دقى أبو عمرو ويقال أبو حكيم، أنا تسمى بابا حكيم النعمان بن مقرن رضي الله عنه ألا ديش قال شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نا حلرتي manzon Allah sallama, wato na yi tarayya da shi, na je yaƙi da shi. Idza lam yuqatil min awwalin nahari, yanda al'adan sai ke in bai yaƙi a farkon yini ba, irin da hantsi, bai fara yaƙin sa da hantsi ba, akhara qitala, zai jinkirta yaƙin hatta ta zo da shamsu, har rana ta yi zawali. Wato baya, alhamdulillah, alaikum nasu malam, baya fara yaƙi tsakiyar rana lokacin da rana take da zafi. A in ta yi zafi sai a jira sai ta ɗan karkata. In kuma ya fara da yamma aka ci gaba da gwabza, ba dama a tsagaita, za a ci gaba ko da tsakiyar ranar ne. Yace wata hubbur riyah, iska ta dinga kadawa, iska ya zama tana kadawa.
Wa yanzila nasru, kuma sai taimakon Allah sai ya sauka. Wato karkadawan iskan sai kaga ya kawo taimakon Allah subhanahu wataala. A lokacin da aka zo gazwatul Ahzab, wato yaƙin taron dangi, an rasa yadda za a yi saboda kafirin sun fi ƙarfin musulmi sama da ƙasa ko ta ina duka. Sai Allah ya kawo iska ta zo ta kaɗa su da mala'iku suka tsorita su, shikenan sai aka ci galba a kan. To manzo sun yana yaƙi sai Allah ya koro masa iska. Kai ya ce ma masirtu nusirtu birru'bi masirata shahr, wato tun kafin ya zo sauran wata ɗaya tafiyan sai a dinga kaɗa wani iska sai ta sawa kafurai tsoro. Shikenan ka in abokin gaban ka ji tsoron ka karya dogonsa. Yace to haka manzo da suma yake yi, sai dan jinkirta saboda iska ta fara karkadawa domin a samu nasara. Iskan ta taimako ne, ta nasara ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tatamannu liqa al-aduwi was'alu Allah al-afiyata fa idza laqitumuhum fasbiru. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi mun karanta shi a baya. Daga Abu Huraira radiyallahu anhu Allah ya daɗe shi kale ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu liqa al-aduwi, kada ku yi burin haɗuwa da abokanen gaba. Kar ka dinga burin ina ma mu kufsa mu, a kar shaitan kuma ya shiga lamarinka. Amma was'alullaha al-afiya, ku roki Allah zaman lafiya. In addinin Allah zai ci gaba ko ba yaƙi ba shikenan, ci gaban addinin ake so. Amma fa idza laqitumuhum, in kun haɗu da abokanin gaban ku kuna gwabza yaƙi, fasbiru, ku yi haƙuri, balla gudu. Haramun ne ka gudu, sai dai in sun fi ninkin ku biyu. So da haka ku yi haƙuri, ku jure yaƙi, ku jure jihadin fi sabilillah. Amma idan ba ku haɗu ba kuma kar ku yi fatan ku haɗu, amma kun haɗu a gwabza. To kaga shi yasa zaka ga wani mutum kaman faɗa ne, wanda baya neman faɗa wani lokaci an taɓa shi sai kaga ya ba da mamaki. Amma wanda kullum cikin rikici yake, kullum cikin neman faɗa yake, sai ga kullum buge shi ake, wannan ya buge shi ta can, wannan ya buge shi. A kar ka yi burin faɗa, kar ka tsokan. Amma idan fa ta zo maka kuma to kai ta gaske kawai kai haƙuri, ya a kecire ne kawai, ka nuna masa matsayinsa. Kar ka zama rago, ka zama jarumi. Duk wanda ya ce zai taka ka ya rena maka hankali, to ka taka shi kawai. Wannan shine jarunta kenan. Amma neman masifa ba jarunta ba ne, ko fatan masifa. Wa anhu wa an Jabir radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala al-harbu khada'a, muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne. Wa anhu daga Abu Huraira, wa an Jabir da kuma daga Jabir, sahabbai biyu suka ruwaito hadisin radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzala sama ya ce al-harbu khada'a, yaƙi dan yaudara ne. In an je wajen yaƙi ka samu daman ka yaudari abokin gabanka, ka yaudare shi kawai, ka yaudare shi. Amma kar ka saba alƙawari, kar ka saba amanan da ka kulla da kafiri. Amma idan ka je, idan za ka tafi yaƙi, akwai da za a yi ka afka masa ba tare da ya sani ba, ka yi haka. Saboda haka za ka tafi abin nan hanyar gabar ne, ko mu ce hanyar Mubi za ka tafi, sai ka dinga tambaya ya hanyar ka yi barazana wanda zai gane kamar kana da ƙarfi, kuma yaudara ne, ba wai ka fi ƙarfinsa ba ne. Ka nuna, kamar da ya faru a yaƙin Mota. Kafurai, manzo sama ya aika mutum 3,000 yaƙi, suka je suka samu kafurai 200,000, mushrikai 100,000, turawa 100,000. A ƙasar Jordan aka yi wannan yaƙi. Aka kashe Zaid bin Harisa wanda ya zo tutan farko. Abda wannan Abu Ja'far, abin nan Ja'far at-Tayyar, Ja'far bin abin nan Ja'far bin Abi Talib ya karɓa, aka kashe shi. Aka kashe Abdullahi bin Rawaha da ya karɓa shi ma. Sai aka ce to wa za a bawa? Wane kai ne? A wane kai ne? Sai Khalid ya karɓa. Ai da ya karɓa yaudaran su ya dabara yayi. Yace to na gaba su koma ba su koma gaba, na gefe nan su ga wannan gefe, don su yi tamanin an karo mana yawan jama'a ne. Kuma idan mun je masu dawakai su tada kura a waje. Sai aka tinkare su, sai suka ga bakin fiska, suka ce wayannan ko an turo musu mayaka daga Madina. Da aka je aka tada kuran dawakai a wajen, aka birkita wajen, mutum 200,000 suka tsorita. Sai Khalid ya ce to mu yi gudu mu koma, mu ruga da gudu mu koma kafin kuran ta lafa. Sai suka ruga da gudu suka kama hanyar Madina, kafin kura ta lafa ba su ga kowa ba, kuma in sun bi su ba za su iya iso su ba. Shikenan haka da aka dawo. Kaga aka yi nasara ko? Ai nasara ne.
Don da an kurmushe sahabban gaba ɗayansu, za ka kaga yanzu a sake wani shirin yaƙi ke. To yaƙi ɗan yaudara ne, za ka iya yaudaran mutum, ko kuna cikin gwabza yaƙi sai kai kaman gudu za ka yi, sai ka koma baya kaman za ka gudu, sai ka dawo da ƙarfi, sai ka cuka masa mashi ko ka sare shi da takobi, sai ka nuna kaman ka ɗan kariya, sai kai kaman ka gudu, kaga zai ɗan sake, to sai ka dawo da ƙarfin ka kawai sai ka kwashe shi. Kai ko ƙarya ne a yaƙi ya halatta, ya halatta kai ƙarya a yaƙi. Ya zo a hadisi ƙarya abubuwa guda uku halal ne. Ƙarya a sulhu, wace a aiwa ne ce in gaishe ka, wallahi yayi nadaman abun da ya maka ɗin nan, ya ce wallahi yana ganin ka da alkhairi, kawai abun da yin nan dai shaidan ne. Kai ka je wajen wannan, wallahi ne ya ce in gaishe ka, wallahi wani masoyinka ne, masoyinka ne, abun da ya faru nan yayi nadama ma, yayi nadama. Ka ƙarya kake yi, in suna da kawai su kama dariya kawai su abun nan su gaisa. Ko kuma a hira tsakaninka da iyalinka, sai ka ɗan yi ƙarya wanda ba ta tashi sosai ba, kar ta ɗauke ka maƙaryaci. Yawwa, yau wani kwastoma ya zo, wani cinikin kaya ne, da kayan nan ya faɗa da sai na saya miki leshin ɗan 120,000, da ma da cinikin ya faɗa da leshin da ne ya iso miki na 120,000, kawai sai cinikin bai faɗa ba. Kaga wannan ba ta tashi maka ba. Amma ka ce zan miki kayan sallah, in sallah ta zo zan saya miki leshin 120,000, kuma ƙarya kake yi, to mai ɗari kawai za ta ɗauke da za fushi ma za ta yi idan baka sayo. Ya halatta irin hiranka don ya ƙara soyayya. To sai kuma ƙarya a wajen yaƙi. Ka je ka cewa kafirai ai rundunar musulman nan mutum 20,000 ne, kuma alhalin ba su wuce 2,000 ba, saboda kafiran su ji tsoron su, sun kai 20,000. Kaga ƙarya kai, amma halal ne. Kaga kawai sai su gudu. Ko kuma idan an zo ana yaƙin ma jikinsu da sanyi, sun san ba su yi nasara ba, sai a ci galba a kansu. Kuma sai shi ya nuna musu kamar 20,000 ne, saboda an riga an gaya musu haka. Shine ma'anar alharbu khada'a, haka ya zo a wannan riwayan. Amma ana karanta khada'an nan da lugha guda uku, ko ka ce alharbu khada'a, ko alharbu khudu'a, ko alharbu khuda'a bi fathi dal. Duk wanda ka faɗa ma'anarsa ne, yaƙi dai ɗan yaudara ne. Amma duk malamai sun yi ittifaqi, sun yi ijma'i, ba a yadda ka warware alƙawarin da kai da kafuri ba. In kun yi alƙawari ba yaƙi shekara 10, to kar ka warware, sai dai in shi ya warware. In ka bashi amana ya shigo gari kar kowa ya taɓa shi, to ba za ka zo kuma ya shigo gari ka ce ka samu dama bari ka kashe shi ba, ba a yadda da wannan ba. Duk wanda ya wannan ƙanshin aljanna ma bai zai ji ba, kamar yadda zuwa hadisi, man qatala mu'ahadan lam yari ra'ihata aljanna. Wanda ya kashe kafirin da aka ba amana ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Saboda haka cin amana wannan ba ɗabi'a ne mai kyau ba, ko saba alkawari ba ɗabi'a ne mai kyau ba, ala ayi halin a kowane lokaci. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim.